الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 15 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 2, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi Nida'atur Rahman li Ahlil Iman. Annida raqam 22 ko wato shine raqam 22, ato abun nan raqam namba na 22 shine wannan, wato tahrimu salati halis sukar halis sukru, sannan wa mashru'iyyati tayammumi. Wannan ba zai bayani akan lokacin da mutum yake cikin maye, sadda za haramcin yin sallah lokacin da mutum yake a buge, sannan wa mashru'iyyatu tayammumi, da kuma shari'a ta yadda mutum ya yi taimama lokacin da larura ta gitta, in ma saboda rashin ruwa ko saboda ga ruwan taimama na ce ko yawwa, in ma saboda rashin ruwa ko ga ruwan amma ba za a iya amfani da shi ba, wataƙila saboda tsananin sanyi, ko saboda in an yi za a samu da sabon ciwo, ko wanda ke jikin mutum zai jinkiri wajen warkewa ko zai ƙaru, to duk wannan ba za a yi taimama. Ko ga ruwa amma rashin lafiya ya hana kuma wanda zai miƙo, ko kuma ga ruwa amma ba abin da za a ɗebo, kamar ga ruwa a rijiya ba guga, to ba a ca ka faɗa ciki ka yi taimama ka yi alwala. Ga ruwan amma ba da za a yi, to duk waɗannan suna sa a yi taimama ko wani ta gari na? A sanyi wanda zai cutar da mutum sosai ya mai illa, amma dan ɗan sanyi da irin wanda ake yin nan, ai su wannan yaban su ma aka ce an yabi waɗanda suke yin alwala ala sabarat lokacin da jiki bai so, akwai sanyi sanyi amma ba sanyin da zai illanta mutane ba, sanyi ne ɗan takaitacce wannan ba abu, amma sanyin da in mutum ya yi zai ji kamar an gutsure mai gaban, kaga wannan zai illanta mutum, zai iya zama ciwo, ko yana da ciwon in yayi sanyin zai sa ya ƙaru, ko ya ƙaru, ko sabo ya zo, ko wanda kenan ya daɗe bai warke ba, ko ciwon ya ƙaru, to wannan an hana. Ko ga ruwan kuma auren mumkin fa yanzu ko a birni zai iya faruwa, zai iya yiwuwa yanzu mata fa suna da sakaki, wani lokaci za a ce masu in akwai ruwa a bohol sai me za su yi, ba sai su tarba ba, to wata ran za ka zo ko roba ɗaya ba su tarba ba, sai kuma aka ɗauke wuta. Kana so ka kunna bohol ba wuta, kana da janareto bai iya ɗaukan injin bohol ɗin, to ya za a yi? Na? Ko kuma yanzu gashi ba mai, kamar yanzu. To, mutane sun ce shugaban ƙasa ya dawo ya mai da Najeriya yadda take da, to ta fara koma yadda take da, masifa ta fara da zuwa. Ta. Haka na ga wani ya yi rubutu ya ce, kun ce ya dawo ya mai da maku Najeriya ku yadda take da. To yanzu ga matsalar mai ta fara dawowa ko ya fara ihu. Da ba an tarar da masifan ba. To aka haɗa ba mai ba wuta fa, ba haka aka tadda ta ba? A koma? Ka a koma. Shi yasa ake cewa mu riƙa gode wa Allah. Ɗan abin da muka samun nan mu riƙa kallon shi muna cewa Allah mun gode, amma Allah ka ƙaro. Amma a ce ba a yi komi ba, a koma ma gidan jiyan. To aka koma gidan jiyan nan malam, daga nan kai ta tura mashin sai ka kai unguwar sarki a ƙasa. A koma can? Kai, kada a koma. In dai muna so Allah ya ba mu mafita dai, abubuwa Allah ya kawo da sauƙi, Allah ya ba mu mafita, amma dai abin da aka san jarabawa ne ka a maimaita irin wannan jarabawa ba. Na?
Lokacin maganganun Allah ne ya
Eh to ai shi ne masu masifan ai.
Saboda lokacin da aka zo hawan shi na farko an samu matsala da tsadar abinci.
Eh.
Sai mutane suke ta cewa mu kan ba tsadar Shi na wajen insecurity.
Haka ne, haka suka ta
Ya taimaka, sai Allah ya amsa, ya maido mana da su
Ba ko ɗaya dai ba a gida abinci ya yi arhar ne, an dai karo cewa ya a lokacin farko sai mutane suka riƙa cewa su dai da tsada abincin nan gara insecurity. To insecurity ya zo ana ta kama mutane ana abin nan ɗinsu. To shi ma haɗa aka yi, aka yi to ku haɗa da wannan ɗin. Ƙarawa aka yi kawai aka ce ku haɗa da wannan, sai suka ƙaru. To yanzu kuma wasu suka zo suka ce dawo ka maida mana ita yadda ka tadda ta wurin Goodluck, ka maida mamu ita, saboda su ba su ma gane ma inda aka nufa ba ma. Ko ba komi a ce shugaban ƙasar ku musulmi ne, ku ja iya nan ku tsaya kawai. Shi kaɗai Allah ya maku babbar kyauta. Amma kahiri ko sa ku yake cikin tandu don ku ji daɗi, in dai kahiri ne shugaban ku kun shiga uku, domin da shi ake maku hukunci. In shugaban ƙasa musulmi ne, in duka ƙasan nan ba musulmai ba ne, ana yi masu hukunci kamar yadda malamai suka gaya mu cewa za a yi ma ƙasan nan hukunci, ƙasan nan ƙasan musulmai ce. Idan kuma wanda yake shi ko dukkan ku musulmai ne amma shugaban ƙasar ku kafiri ne, to abin da ake ma ƙasar ku hukunci a abin nan shine ƙasar ku kafirar ƙasa ce. Inda ake sa tuta shikenan sai a sauke tutar ku, yanzu ƙasar ku kafira ce. In kau musulmi ne shugaban ƙasar ku, sai a maida tutar ku a ƙasar duniya ta musulmi, ku musulman ƙasa ce. Haka Shehu Usman ya bayanin wannan cikin abin na manta dai littafin dai, amma cikin littattafan sa yayi wannan magana. Kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi ta yin wannan magana. Ba ƙaramin matsala ba ne a ce shugaban ƙasa ba musulmi ba ne, kuna musulmai. To amma mutane su a duniyance suke auna abu, sai su riƙa auna shi da kawai wani riba da za a ci ta duniya. Lallai za abun nan ne ba daɗi, amma masifa ta addini ta fi kowace fitina fitina masifa ce. To kuma dan ba abin da ya sa mu damu ba, ba ma sanin yadda su ƙasashen musulmi suke ɗaukar shugabanku in musulmin ne in ya je wurinsu. Da bambanci nesa da radda kuke da wanda ba musulmi ba ya je wurinsu. Su sun san haka, su sun san haka sosai. Kuma waɗanda suka bi wancan lokacin ma suka samu albarkacin tafiyarsa, a ce yau dalilin shugabanka an je an buɗe mai Ka'aba ya shiga ciki, kai ma ka shiga. Kuɗi ba sa saka cikin wannan wurin. Wallahi ba kuɗin da za ka yi su je su buɗe ma wannan wurin ka shiga. Allahumma illa in kai abokin shugaban ƙasan ne. Amma mulki dan kana da kuɗi a ƙasa, to in ma kana da kuɗi a ƙasar ku, su can akwai wanda zai saye ka duk da barbaɗin ka ma gaba ɗaya da kuɗin ka ma, in dai kuɗi ne a wannan wurin. Wanda zai saye ka tas ai gwanjan ka ya biya. Kuɗi ne. Ina kuma ya shigo cikin ku baka gane shi. Sun yi wannan dogon jallabiya kawai sa wannan amawali ya daɗa kai, yana da kuɗin da abun nan ne. Nan fa na gaya maku wani yake magana, an tambayi wani a can kuɗinsa, aka ce an tambaye aka ce kai yanzu kana iya gane yawan kuɗinka? Yanzu za ka iya gaya mana ko kuɗinka nawa ne? Sai ya ce kafin a yi tambayan koko bayan an yi tambayan. Ya ce domin shi duk cikin seconds trillion kuɗin da suke shigo mai bai san iyakarsu ba duk cikin minti ɗaya. To yanzu zai faɗi kuɗin ne kafin tambaya ko bayan an mai wannan tambayan? Kaji Malam Sani? Aka ce yanzu kana iya sanin ko kuɗinka nawa ne? Shi ne ya ce kafin tambayan ko bayan ka yi tambayan. Ya ce domin shi duka cikin seconds kuɗin da ke shigo mai bai san iyakarsu ba kawai da suke shiga account ɗin shi. To yanzu bayan tambayan ne zai baka ansa ko kafin tambayan nan da kai? Wannan ya za a kai maganan kuɗin shi kuma yana na cikin zamansu. To ya taso kawai riko ya zo ya jallabiya shi kawai zo ya tsallako ga wadda ɗinka. In ya ga dama ana rabon dabino ya zo da dabinon ya ɗau ɗaya ya ci, kai ma ya baka sauran kawai kai ta ci, yana kallon ka. Radda kuma kai sa'a ya ɗauro wani ɗaurin da zai baka ƙarshen ta ka sume. Ya jefa ma ya rufe kanshi kuma kaka gane ma shi ne, balle ka ce mai ka gode. Ko gobe in kun zauna ka gan shi zaune ka ɗan ja kusa ka ba shi wuri. Su ba sa son haka. Ka gane shi har gobe an zo ka ɗan matsa saboda ya zauna. Ina in ya ga dama ba zai ma ƙara zuwa daidai wurin da kake ba, inda ya san nan kake zama to ya canza wurin zama kenan dan kakka gane shi. Kawai ya baka ne saboda Allah. To saboda haka kawai mu dai gane abun nan malam, Allah dai ba mu mafita. Da kunan muka karanta a wancan littafin aka ce idan mutane suka samu kansu cikin halin tsanani, Sai kuma suka koma suka ci gaba da zagin shugabannin, to sai Allah ya ƙara ƙasar da zuwa zukatan shugabannin su ta galla, su ƙara gasa ku sosai. Amma in kuka ƙyale su, kuka riƙa roƙon Allah ya sauƙaƙa maku, to sai Allah ya tausasa zukatansu, su kuma sai su dawo kuma su riƙa jin tausanku, sai ku samu jin sauƙi. Saboda haka ku ƙyale su, kowa ya ƙyale wani daga tunanin abin nan bai koma kawai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ita da ana neman mafita shine kawai. Amma komawa cewa wane wane wane, matsalolin nan sun fi ƙarfin mutum ɗaya, sun fi ƙarfin wani individual wai abin nan ɗinsa. Kawai mafita shine a koma wurin Allah. Sai dai da yawa an yi ta maganar nan mutane su ce wai kahirai can ba su koma wurin Allah ba kuma suna ta jin daɗi, irin jin daɗi irin wanda kai ka gani dai, amma suna fama su ma da nasu matsalolin. Amma dai mu mun san cewa annabawan Allah abin da suka koya ma mutane shine duk sadda mutane suka ji masifa suka samu damuwa, to su koma wurin Allah. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon annabin da aka aiko ma duniya gaba ɗaya. Da mutanensa abubuwa suka lalace suka taɓarɓare, kawai cewa yake istaghfiru rabbakum, ku nemi ubangijinku ya gafara, ya gafara. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Wanda suka ce ba ruwa, to ruwa zai zo. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, sannan dukiya in ta lalace za a ƙara muku, za a ba ku dukiya da 'ya'ya. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Komi zai koma daidai. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kayfa khalaqa Allahu saɓa samawatin tibaqa. To wanda yayi wannan kuma sai wani abu ya gagare nan. Wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi thumma nabatan thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Haka di ya gaya mana wannan. Aka ce Hasanul Basari duk wanda ya zo da matsala a lokacin shi ya ce mai kaza ya dame mu, sai ya ce istaghfir rabbaka. Wannan ya zo ya ce kaza ya dame, ya ce istaghfir rabbaka. Duka aka gama suka ce ya imam, duka matsala ɗaya, wannan ya zo ya ce kaza ka ce nemi gafara Allah, wannan ya zo ya ce kaza ka ce nemi gafara Allah. Ya ce ai ba abin da istighfari baya kawowa. In kana cikin damuwa ta matsatsi ta kunci ta kaza, ka je kai ta istighfari ka sha mamaki. Ran nan muka karanta cikin wancan littafin ne da Atur Rahman shi ma ko aka yi maganan cewa aka jero har sai da na zo da littafin nan muka karanta, in mutum yana jin kunci na rayuwa, in matsatsi ne, in bashi ne, in damuwa ne, in kaza ne, haka kai ƙarshe aka ce wanda kuncin rayuwa ya dama ya rasa duk yadda zai, duk abin da ya riƙe kawai sai ya lalace, aka ce ya yawaita istighfari, zai ga abin mamaki. To mu ba mu san wata mafita da tafi wannan ba. Saboda haka abin nan ne, saboda haka abin nan ba. Kuma wani wurin aka ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, ku nemi ubangijinku ya gafarta maku ku tuba. Sai aka yi mai magana yumatti'ukum mata'an hasana, sai ya jiyar da ku jin daɗi mai kyau in kuka yi haka nan. To kuma me muke nema daga nan? Gashi nan ku roƙi ubangijinku, ku neme shi gafara, ku tuba zuwa gare shi. In kuka yi haka shi kuma ga wannan ku yi sharaɗin wannan, ku yi wannan, shi kuma in kun yi wannan jawabu yumatti'ukum, zai jiyar da ku daɗi mata'an hasana, jin daɗi mai wanda yake mai kyau, mai ban sha'awa. To sannan wani ya zo ya ce ba haka ba ne, to sai mu ban mashi nashi ilimin ko da nashi. Mu dai abin da muka karanto wajen malamai shine wannan amsa. To mu komo dai nan, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kada ku yi riƙa yin sallah kuna buge ko kun sha kayan maye sun bugar da ku ba ku san abin da kuke ba, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗi. Ɗaya kenan. Wala junuban, sannan kakkuyi sallah kuna da janaba, illa abiri sabilin, yau sai dai wanda ya zo zai tsallaka hanya kawai, kamar ya shiga masallaci zai wuce ba dan ya sallah ba, hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka, ko kuma inda wanka ba zai yiwu ba to ga kaza. Wa in kuntum marda, in ko kun kasance masu jiya ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko ba kuna kan halin tafiya, Aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗayan ku ya dawo daga can gangare. Ana cewa gangare ne saboda nisan, saboda sabawa da abin da ake a wurin. An ce abin da yake akwai zaka iya yin alkunya a gane, ba alkunya ta Hausa ba. Su Hausa in sun ce alkunya to ana nufin wani abu ne wai ka ɓoye ka ji kunya abun nan ba ko? To kusan ma'ana haka ne, amma alkunya shine abin da zaka iya faɗin wani abu ya wakilce shi kuma a gane. Tun an za a yi wannan, to wannan rashin hikima ne mutum ya fito ya faɗi abun gaɓo-gaɓo, shi kuma ya fito fili ya ce shi ba ruwan shi kawai, shi faɗin abu zai gaɓo-gaɓo. To wannan an yi haka an yi rashin kunya, ba daidai ba ne wannan. Akwai kalmomi waɗanda in ka faɗe su ko haka suke za a ji cewa da ba haka ka ce ba to da ya fi sauƙi. Mun sha ba da misali irin waɗannan, ba sai lada ya yi la takrari, amma dai saboda sababbi wani lokaci zaka ga irin wannan. Na sha ba da misali na ce yanzu idan mutum ya zo nan wurin sai ya taɓo Malam Sani ya ce mai da Allah assalamu alaikum, sai ce da Allah wajen ina ake taɓa ruwa, ko da Allah wajen ina ake ɗan zagayawa, bai fi sauƙi ba. Amma sai ya taɓo Malam Sani ya ce da Allah wajen ina ake kashi, to ba ma'ana ɗaya ya faɗi ba. Ko ya ce wajen ina ake fitsari, a ina duk bai abin nan ba ne. To kai ka zo gidan ka ce bari ka je ka ɗan kimtso ka fito, bai fi ba? To bari ka je ka yi wanka. Kaga kalman duk da ba abun nan ba ne, amma ka ce ka kimtso ɗin nan ka fito ya fi sauƙi akan abun nan ne. Yana zuwa shikenan, ka faɗi kalma iri ɗaya ce amma dai akwai fa'ida. Mace idan ka ce mata, ka ce ɗauki yaran nan ba shi mama, bai fi ba? In ka ce ba shi nono, yaya? Idan gaɓaye ne irin na yanzu su ne ba za su ji komi ba. Ko ita mace in ka ce tana yawo da riga buɗe mamanta a waje, ya fi sauƙi ka ce tana yawo riga waje nono a waje. Ba a jin kalmar mace ba? Malam Sani? Amma ba abu ɗaya ka faɗi ba? To amma in ka faɗi wancan ya fi sauƙi sauƙi da ka faɗi wannan gaɓo-gaɓo. To, sau da haka nan Allah yana koya mana yadda za mu yi magana, magana irin ta masu mutunci. Ba za ka zo magana kai an magana kawai ka ce ai duk daidai ne, duk ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Yanzu ma kuma an faɗi misalin kun ce ba haka da abin nan ba. Wanda ya zo ya ce a nuna mai inda ake kewayawa ko inda ake zagayawa, to ba a zuwa a ce mutum ina ne ake ce ake kashi. Sai za ka ji kunya, ai ba daɗi wannan kalmar ma ta yi muni. Akwai kalmomi da yawa irin waɗannan muna amfani da su. To abin nan ne, ko maganan mata ko kalma ko ta iyali ko abin nan, aka ce mijinta ya yi wata ɗaya bai kusance ta ba, ba an gane ba? Ko ba haka ba ne? Ba muna gane wannan maganan ba? To amma aka zo aka yi gabanci aka fito da waccan. To saboda haka ana son mutane su zama suna kwaikwayon makaranta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makaranta ce qur'aniyya, sannan kuma makaranta ce ta sunna ta tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sai ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya tarbiyyantar da ni kuma ya kyautata tarbiyyata. Wani wurin ya ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi, an turo ni ne ni dan in cika kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u an yi, an gyara, an gyara, aka kai wani wuri ba a cika ba, aka aiko manzon Allah ya toshe su. Wani wurin ya ce kwatankwaci na da kwatankwacin abin nan kaman gini ne aka yi, sai da aka kai saura bulo ɗaya a wani wuri sai bulo ɗaya. Kowa ya zo ya wuce kalli wannan ginin ya ce ai ko gini ya yi kyau, da an ɗan sa bulo guda ɗayan nan da gini ya ƙara ban sha'awa, da gini ya yi kyau. Kowa ya wuce kalla, kowa ya wuce kalla. Ran nan aka ɗauko wannan bulo aka cushe wurin nan, kowa ya gani ya ce gini ya kammala. To ni ne wannan ginin, kamar ni ne wannan ginin, an gama komi. Aka zo babu abun nan, ya ce da aka zo sai aka sa ni wurin na toshe komi komi, daga nan komi komi ya kammala. Shi ya sa duk wanda ya yarda, ɗazu muka karanta hadithin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani Bayahude ko Kirista wanda ya samu labarin an aiko shi sannan daga nan bai imani da shi ba, bai bi shi ba har ya mutu, to dan wuta ne a lahira. An riga an gama. Babu wani wanda zai je lahira ya tsira ko ya tsallaka ya sha bayan da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so ta bayan manzon Allah. Duk wanda ya saki wannan ya bi ta wata hanya ya biyo ko ta ina ya biyo, wallahi ba zai bulle ba.
Ya gamu da masifa. Saboda haka dole ne kowa sai ya aje saƙon kowane annabi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine annabin ƙarshe kuma shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin sallallahu alaihi wasallam. To kowa sai ya bi shi, kowa sai ya bi shi. Duk wanda ka sani duniyan nan sai ya kuma amfana, kuma ya amfana da manzon Allah. Har sauran annabawan da aka aiko gabanin shi, rana ya shugabance su, sannan kuma ranar lahira sai sun amfana da shi. Saboda shi za a ba a shafa'atul uzuma, shi ke da ƙarshen matsayi, ƙololuwan matsayi wanda za a ce ta dalilin shi duniya kowa zai amfana. Saboda lokacin da mutane za su tafi wurin annabawa, ana son a je a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Kowa in an je wurin shi zai ce nafsi nafsi, kowa an je wurin shi ya ce nafsi nafsi. Ya ce sai an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ahlan biha, ni aka ba wannan matsayin. Ya tashi ya je ya roki Allah a yi mutane ma hukuncin sa matsayin su, kowa ya amfana. Sannan an gama wannan kuma kafin a shiga aljanna kuma shi ma sai ya zo. Kowane annabi zai zo da jama'ansa, yana da mimbari irin nashi, ya tsaya a kai ya jira mutanensa na nan suna jira zuwa buɗe aljanna. Ba za a buɗe ta ba sai manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam. An ce yana da mimbari na zinariya, ya fi na kowa, zai zo ya hau. Lokacin da zai hau mimbarin nan sai ya ga kowane annabi da jama'ansa, kowane suna tare suna jira. Sannan Jibrilu ya zo ya ce mai kai ake jira. Ya tafi da shi ya shigar da shi, ya ce zuwa wani wurin da Allah kaɗai ya san wurin. Jibrilu zai kai shi, shi ma in an kai shi sai a tsaida shi. Jibrilu zai tsaya ce iya na aka ce in tsaya, kai je ka. Ya ci gaba da tafiya, yana ta tafiya har ya kai inda aka so ya tsaya, a ce tsaya nan. Ya ce a wurin ne in ya tsaya za a sanar da shi wasu sunayen Allah wanda ba wanda ya taɓa saninsu, shine na farkon saninsu, shine na farkon faɗinsu, shine na ƙarshen faɗinsu, kuma babu wanda ya san su sai Allah tabaraka wa ta'ala, sai shi yanzu da aka gaya mawa. A nan ne zai yi tasbihi, ya ambace su, ya ambace su, ya faɗi ya sujada. Ya ce za a bar shi a sujadan nan zuwa sadda Allah ya so, sai sadda Allah ya so. Sannan a ce mashi ya Muhammad, daga kanka, yau ba ranar sujada ba ce, roƙi abin da kake so a baka, mi kake nema a baka, faɗi mi kake so. Ce ya Allah, so nake yi bayan Allah ga sunan annabawa kowa da jama'ansa, da waɗanda kai min alkawari za su shiga aljanna ma ba duk kowa an taru ana jira. Sai aka ce to ai kai ake jira. Ka ji fa Malam Sani, kai ake jira a buɗe aljanna yanzu, na riga na ba da umarnin ka a buɗe ta ma kowa sai ka zo. To tun da ka zo, je ka ce a buɗe. Aka ce zai tafi aljannan nan, ya je ƙofa aljannan nan ya ƙwanƙwasa, mala'iku su ce wane ne? Saboda girman ƙofan ba ta buɗo sai mala'iku sun buɗe. Ba ɗan adam, wane ɗan adam da buɗe ta? Ce ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ne. Sai su ce to kai ne aka ba da umarnin kada mu buɗe ta sai ka zo, don haka sai a buɗe aljanna. Ƙofar ta daga nan ƙofan zuwa can ƙofa aka ce shekara 40 faɗin. To ya za a yi ɗan ya buɗe wannan ƙofa? Gate ɗin in aka ja shi daga wannan gate ɗin zuwa can shekara 40 faɗin wurin. Ce amma annabi ya ce za a zo ƙofar nan ta cika, zai juya ya kira annaba ya ce halummu ya ikhwani, annabawa su taho su shigo. Daga nan sai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kawai bai ishe mu daraja ba, bai ishe mu ma abun jin da jin daɗi ba. Shi yasa kullun addu'ar da za mu yi ta yi, Allah ya taimake mu mu rayu muna mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mutu muna mabiyan shi, a tada mu kuma mabiyansa muna tare da shi. Ba masifar da ta kai a lahira a ware ka a ce ban da kai. To mutum yana so kada a ware shi kuma shine yanzu ya kankame wannan sunnan nan, abinda aka ce nan mutum ya riƙe da ƙarfi, ya ta yayin shi inda ya zame ya tuba. To da haka wannan shine. To shine nan wa in kuntum marda aw jaa ahadun minkum min al-gha'id. Ga'id shi ya kawo magana daga gangare, inda ake zuwa gangare a je a yi wannan bayan gida ko ba haya. To an saba gangare, sai aka kira shi da gangare, ba a ce in ɗayan ku ya dawo daga kashi ba, saboda a nuna mana wato uslubi na magana mai kyau. Aw lamastumun nisa, to kuma aka ƙara wani aka ce ko kuma kuka shafi mata. Shi ma ai kaga wancan ana nufin kusantan, amma sai aka kulle aka ce gashi nan lamastumun nisa. To shi ma ba an ɓoye ba saboda kunya a tare shi. Falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba.
Sai gashi yanzu wai sai mata kawai suka samu wasu irin fitsararrun mata suna da wani group, ba abin da rashin kunya, rashin mutunci na ƙarshe suke yi a cikin abin nan ɗin nan, su faɗi komi yadda yake, suna rashin sai, amma kuma sun sa to da ku ba fuska ku buɗe mana matsiyata, sai su je su nemo niƙabi su rufe fuska tun da kar a gansu a gane su a hanya. Amma ba abin da bakin nan nasu ba fa bi'sal lisan hazal lisan, munan harshe, batsa, baziyu. An karanta mana cewa harshe ya zama harshe bazi wanda ke batsa ya ta faɗin kalmomi ba mutunci, mara kunya. Wannan harshe ba su. Inna Allah la yubghidu kulla jawazin ja'zari. Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙin duk mutum wanda yake mai kakkausan magana, mai batsa, wanda shi dai abin da ya sani kawai samu kuɗi. Ba kuɗi suke so su samu ba da wannan iskancin da suke yi? Ai kuɗi suke so su samu. Sai suna sai da magani kaza, suna sai da magani kaza, suna sai da magani iri kaza kaza, su faɗi batsa ta ƙarshe. Kuma su fa ba likitoci ba ne. Ko likitoci su batsa aka ce su yi? Ai ba batsa suke ba. Marar lafiya ne ke zuwa, daga shi sai likita, ko daga ita sai likita. Me ke damunki? Saboda likitan nan ta gane me ke damunta nan ta bata magani. A nan wurin shari'a ta ce ja'iz, haza ya halatta. Saboda likitan nan in bata ji daga wurinki ba me ke damunki ba, ba za ta abun nan ba. Shi yasa wani lokacin ba larura ta yi tsanani ba, mace in tana da larura sai a ce a kai ta wajen gane. Wannan likita mata ce, to gane mace ce yar uwarki, faɗi me ya damuwarki. Aka ce ta faɗi mata wannan damuwan, kar ta ɓoye komi. Saboda me? Saboda ita likita ce, magani take nema wurinta. To kuma kuna iya cewa to ai su ma waɗannan masu magani ne, 'yan iska ne, ba wani magani, kuɗi kawai suke nema, ba wani magani, ba likitoci ne su, ba likitoci ba ne su. Lokacin da mutum ya je asibiti ko sadda ba shi da lafiya, sai da malamai suka yi maganan cewa bai da dalilin da zai riƙa fayyace ma wanda ba likita ba ma abin da ke damun shi. Kuma cututtukan za ka ga kaman wasa. Basir ba ciwo ba ne? To ci aka yi abun kunya ne ka riƙa gaya ma wani namiji ko kusa da wani wanda shi bai san ba likita ba ne, ka ce basir ke damuna. A ina basir yake? Wurin da yake ba a sau'a ne, inda yake fitowa muni gare, bayan mutanen kirki ba za su yi haka ba. Amma in likita ne sai ka gaya mashi ka ce basir ke damunka. Amma wanda ba likita ba ka ce basir ke damunka, ko in ka je fitsari sai zafi, shi likita ne? Ko shi ya ce muke damunka lokacin da ya zo gaida ka, ko kuma baka da lafiya ya ce sai ka ji ya ji mai, ba daidai ba ne wannan. Duk bai daga cikin muru'a, bai daga cikin mutunci. Ka riƙa gaya ma wanda ba magani ya sani ba, ba likita ba ne, ka ce sai ka fayyace mai komi. Wannan sunan shi ba zai riƙa maganganu kawai yadda ya ga nama, ba daidai ba ne, kuskure ne, babu haka a shari'a. Mu ne muke da wannan. Yanzu mutum ko da matarka ya ganka a asibiti, ka in dai ya haɗu da kai ya zo ka zo, to kai sai ka tambaye me ya kawo shi, shi ma sai ya tambaye ka. Tunda mun haɗa a asibiti, to kuma sai ka ji ciwon, kai likita ne? Ba sa jin daɗi, iyali na kawo ba sa jin daɗi, shi ma iyali ya kawo ba sa jin daɗi, to Allah ya ba su lafiya. Ba sai ka ce me ke damun su, kai likita ne? Kai ne zaka ba su magani da sai ka ji me ke damun? In aka gaya ma to me zaka yi? To za ka yi Allah sauƙaƙe. To yanzu ma da aka gaya ma ba sa jin daɗi, me zaka ce? Malam Sani? To, na? Kuma yana zuwa gida fa, wani shi ma mutum na kai, yanzu kana tare da matar ka kawo ta asibiti, kawai wani ya tambaye ka iyali ka kawo, me yasa me su? Ya ce jiya amai da gudawa sun kwana suna, tana ji, ba za ta ji kunya ba? Kai ma an ka je gida ka ce ai ko yanzu na gamu da mantau a asibiti ya kai matar shi, to lafiya me ya kai ta? Amai da gudawa. Kai ma ka faɗi masu a can gida. Ko ka ce zawo a ɗan kara. To wala za a bai na daɗi. Iyali ba abin da za a yi ta tambayar su abin nan ba ne. Ko kuma an zo wani shi da kan shi ma in ya ganka asibitin, kafin ka ce mai ma in bai ga iyalin ba, ka ce iyalin ka ne aka kwantar a nan, sai ya ce haihuwa su kai. Ina ruwanka? Ina ruwanka da sai ka ji me suka yi? An ce ma iyalin suna kwance a asibiti, ka ce Allah ya ba su lafiya, shikenan ka gama maganarka. Kai ma ka zo da naka, Allah ya ba su lafiya. Amma likita shi ya zo ya ce me ke damunki, wannan sai ki bayani. Wata matar fa idan aka je gaban likitan ma in ba raka ta aka yi ba saboda kunya ba ta iya faɗi mai komi abin da ke damunta. Wani abin an zo shiru za ta yi kawai, ya ta cewa ba kya jin kaza, kawai ta yi shiru, ta yi shiru, sai ta yi shiru.
In kana nan ka taya ta, in ba ka ba wani abun ta faɗi ɗaya ta faɗi biyu, saurayi ta ƙyale su kawai saboda tana jin nauyi. To amma ka haɗu da wani sai an ta gaya mashi, wannan bai daga cikin tarbiyya islamiyya. Saboda haka abin da ya zama dole shi ake faɗi, abin da bai zama dole ba ba a faɗi. Shi kuma wanda ya zama dole, in akwai yadda za a kaikaice shi kuma a gane, to sai a yi shi a kaikaice kuma a gane. Ya fito? Amma ba zai aka ce wanda ke faɗin maganganu, wanda shi aikin shi ya samu kuɗi, sakhifun fil aswaq, mai surutu a cikin kasuwa. Yanzu sai dai mai surutu a cikin bututu, mai surutu a cikin kasuwa, wanda za su yi ta faɗin maganganu ba ruwansu. Jifatun billayl, a daddare kuma in ka gansu kaman mushe. Himarun bin nahar, da rana kuma kaman jakuna, ba abin da suka sani banda su ci abinci, su abin nan ɗinsu na. Alimun bid duniya, jahilun bil akhirah. In ana maganan duniya komi suna da abin da za su faɗi, amma aka yi maganan lahira ba ruwansu da wannan. Waɗannan Allah baya son su. Haka mutum ya kiyaye waɗannan zama cikin irin waɗannan abubuwa, ba su da kunya. Aw lamastumun nisa, ko kuma suka zo, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to ku nufi ruwa wanda yake wuri wanda yake mai tsarki. Kaga ko fatayammamu din, ai ku nufa, ai wani abu ne duk dai alkunya ce, ba a ce ku je ku, a'a, ku nufi wuri wanda yake mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskokinku da hannuwanku. Inna Allaha kana afuwan ghafura, Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance mai afuwa ne mai gafara. To kaga dai yanzu bi nafsil Qur'an fa famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Ran nan ina zauna wani masallaci aka yi karatu, kuma da yawa mutane sai a zo kaga malami mai ƙoƙari a wani masallacin, kaga da asuba ya ma mutane karatu, ya ɗauko littafi ya yi karatu, da marece ya yi, lokuta ya yi, wannan ya yi wannan, amma wasu duk karatun da ake ana fara su tashi tafiye su. Amma wata rana sai kaga matsala ƴar ƙarama ta taso, mutum ashe bai sani ba, amma kuma kullum da ana karatun kuma an yi duk wurin yaƙi zama, an yi wurin an zauna. Na sani lokacin da mutanen suka yi adari, suka yi hallul masail, aka yi duk ana yi, amma wani ya zaman shi. Amma ran nan ina ji da wani malami ya zo, malamin limamin wurin, yana karantar da mutane cewa matsala yau ta riga ta faru, kuma shi musulunci ya yi maganin abubuwa da yawa. Sai ya magana akan kes ɗin waɗanda ake kama su, ake kidnapping ɗinsu. Aka ce ai in an je aka ce ma za a yi sallah, hanawa suke, ko su yi ma dukan tsiyama in ka ce za ka yi sallah. Sai shi ya ce to ba sai a daina ce masu ba, bi zai sa ka ce masu ma, su ina ruwansu ma, kakka ce masu ma za ka yi sallah mana. In ma za ka tambaye su, ka tambaye su lokaci, to lokacin sallah ya yi. To in ma ba za ka tambaye su lokacin ba, kai ma kalli yanayi, ka kalli rana, in ka abin nan ka sani, in wannan la'asar ce ka sani, in wannan ne ka sani, kawai kai kirdado, kawai kai sallar ka, lokacin sallah yayi. Sai wani ya ce to a to ya za a yi sallan ana daddaure? Ya ce haka za a yi sallan. Ya ce a, ya ce to in tsanani ya yi, ai ba alwala ba taimama, idan ka rasa su ba taimama ba alwala, sai ka ƙi yin sallan kuma? Sai ka ce kai sallar ka haka nan, ba alwallan ba taimaman, kai sallar ka kawai. Yanzu sai ka kaddara kawai lokacin sallah, ko kana cikin damal damal kuma kai sallar ka haka nan, shikenan Allah ya sani, kai sallar ka a haka. Sai wani ya ce to ai yanzu in ma mutum zai taimaman, ita dama taimama fa a shafa a fuska, a shafa a hannu, to ƙafafu fa? Ka ji abin da ya bani haushi. Sai ya ce ƙafafu fa, to ya za a yi da ƙafafu? Malamin to kaji ba mahaukaci ba, da hankalin shi. To kaga amma kullum ana karatun yaƙi zama. To yanzu da shi aka kama misali, kaddara yanzu ba a yi wannan karatun Allah ya sa yana waje ba, kaddara da shi aka kama, sai wani ya ce mashi su yi sallah, ya zai ce? Zai ce, ya ce ya za a yi mu shafi kafa mu da hannuwan muke da daure? Ya za a yi ba mu shafi fuskan ba? Mun ma mun samu mun shafi fuska, to kafa fa? Haka zai ce, ai ta gardama da shi a wurin. To amma sanda ake karatun yaƙi zama. Wannan shine matsalan da muka faɗi cewa tana sa kalmar shahada ma ta lalace. Wanda zai mai addini riƙonsa kai nan kashi, abin da ya kamata ya sani, basic foundations, asasiyat da ya kamata ya sani, bai damu da ya san su ba. Ai ba za a ce kowa sai ya san abu mai zurfi yadda kowa ya sani ba, amma akwai abubuwa basic waɗanda yake na ƙasa ƙasa ne, na baya baya ne, ya kamata duk musulmi a ce ya san su, ya damu da su, ya gane waɗannan ya suke.
Amma wanda bai san taimama ma yadda ake yin ta ba, to wannan ba abin da ƙananan yara ya kamata a ce su ne za su yi wannan tambayan ba. To amma saboda kullum ana karatu ya ƙi zama, kullum ana karatu ba ruwan mutane, to shine ya zo ya tambaya wai to ya za a shafi ƙafafu? Liman ɗin ya daure ya ce mashi to ai ba da ƙafafu a cikin taimama, hannu kawai da fuska za ka shafa, ba shikenan an gama taimama ba. Ya ce eh eh eh. To kaji, to haka ake fama da mutane. To nan shine nan na haka mutum lokacin za ku zo ku ce menene mun karanta nan, malamai ne suka yi ta saɓani. To wai lokacin da mutum su kullewa suka ce, sannan su ba su san ma za a zo ɗan uwan mutum ɗan adam ya kama shi ya kai shi daji ya ɗaɗɗaure shi ta gaba ta baya kamar ɗaurin goro, sannan ya hana shi yin sallah. Kahiran dama ba su yi haka ba. Nan muka karanta nan, ku kalli wannan ina sunan sahabin nan wanda aka ɗaure shi a gida, ga shi da Habbab, wannan Hubaib ko Hubaib, da aka ɗaure shi a cikin gida, in lokacin sallah ya kwance shi suke sai aka ma sa shi cikin wani keji, aka ma daina ɗaure shi, yayi ta sallah, yana sallah har aka gani aka ce yana sallah fa zai iya sa yara su yaudare su bi shi su abun nan ɗinsu ba, barin shi suke yi sallah. Lokacin ya ce sallar shi, lokacin sallah ya yi sallar ka, ba ruwan suka yi sallah. Kai har abu na mutunci malam sai da suka bar shi ya yi, domin lokacin da suka sa ranar za su kai shi su kashe shi a kashe, sai ya roƙe su ya ce yana son su taimake shi da aska. Aska yana sai a ga an kawo mai dabino inabi a cikin inda yake kulle, sai a kawo mai abun nan. Ran nan an kawo mai inabi, yana riƙe da inabin nan, sai ya tambaye su aska, sai suka ba shi aska. Sai ɗan yaron su ya ƙurƙuro ya shigo cikin kejin nan, sai matar gidan nan ta taho ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga yaro a keji, shi kuma gashi sun riga sun ba shi aska. Sai suka yi tunanin kashe yaron nan zai. Ya kalle su ya ce kuna ganin zan yaudare ku? Ya ce kal, ya ce hasha, ya ce abadan musulmi baya yaudara. Dan su suna ganin ya yaudare su ne da ya shigo da yaron, yaron nan ya shigo cikin wurin shi, yanzu gashi a keji gashi kuma da wuka. Su in su ne ai kaga sai su yaudara ko ya riƙe yaron ya riƙe shi abin da nake ku fahimta, da ba sai ya riƙe yaron ya garkuwa da shi ba, ya ce in ba su sakai ba zai yanka yaron. Ya ce musulmi baya yin haka. Hasali ma sai ya tsinko wannan abin da ya zo da shi da aka bashi, don ana mala'ika ake aikowa ya kawo mai inabi a cikin da yake tsare. Sai ya ɗiba ya ba yaron. Aka yi ta mamaki, matan nan suka yi ta mamaki. Sai ya ce wannan askan ma da ya ce a bashi saboda ya ji cewa za a kashe shi ne, yana so saboda yana daga cikin fitra kada yana so ya aske gashin hamattar shi ne da abun nan, dan saboda a kashe shi yana da tsafta. Ba ya yi amfani ba yana son askan ba ne don ya cuce su ko ya yaudare su. Suka yi ta mamakin wannan irin karamci na addini. To kaji, to su sun bar shi can. Kuma da aka zo wurin kashe shin, bugu da ƙari, ya ce masu ko za ku bar ni in yi sallah raka'a biyu kafin a kashe ni? Suka ce yi. Ga yaran gari, ga mutane, an yo gangami maza da mata, ku zo ku ga yadda za a kashe kuma a wulaƙanta mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya ce su ba shi dama ya sallah raka'a biyu. Aka ce an ba shi dama, ya tashi ya sallah raka'a biyu. Har aka ce shi ne ma wanda ya sunnanta in za a kashe mutum ya sallar nafila raka'a biyu. Aka ba shi dama ya sallah raka'a biyu. Ya kalle su ya ce ba dan ina tsoron kar ku ce ina tsoron mutuwa ba, da na ce ku banni in ƙara raka'a biyu dan saboda daɗin sallah da nake ji, amma ku yi abin da za ku yi. Suka ɗaure shi abin nan ba, aka ɗattaure, aka tattame, aka dinga sara. Amma shi ko yana cewa walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhatil ilahi fa in yakun ila akhiriha. Yace ban damu ba sadda za a kashe ni matuƙar ina musulmi, kuma duk ta inda zan faɗi ba damuwa, wannan in dai saboda Allah ne makomata ba damuwa. Suka yi ta saran shi da suka gaje-gaje da shi a wannan lokacin, amma ba su bashi ya yi sallah ba. To amma yau musulmi bani jildina, bani jinsina, bani wanda muna addini ma guda, tunda in an zo su ma za su ce dai musulmai ne. Wani kwanaki da aka ce ya yi hira da wannan wane ne Burji ko wane ne sunan shi, Sai da ya ce mai, wai yanzu kai musulmi ne? Ya ce a'a. Ya ce yanzu ma yanzu ga kafet ya ɗauko wai zai sallah. Ya ce mu musu a yanzu ya ce ma mu ba musulmi, mu musulmi ga ma yanzu yanzu nan ma da nake maganan nan da kai, ga kafet na zo zan yi sallah. To amma mutane yanzu sun koma, in suka damƙi mutum wanda ya kira Allah shi za su fi bugu, wanda ya ce zai sallah su fi bugun shi, su fi wulaƙanta shi saboda ya ce zai sallah. Kuma ƴan uwanmu wai kahiran da ba su yi haka ba, sai musulmai yanzu wai dan saboda ba su kuɗi. Muna fata Allah ya shirye da su. Shine mai iko akan zukata, in ya ga dama yanzu nan sai ya juya su su koma sa wani abu daban. Muna fata Allah ya nuna ikon shi akan waɗannan bayan Allah ya shiryar da su. Mu mun fi son ya shiryar da su su bari. To ku duba. To saboda haka wannan yanzu a abun nan ne. To in dai haka ta samu, sai malaman fiqh suka ce kai sallaka da halin da kake. Inda suka yi saɓani, wasu suka ce to wai ko dai ka bari in ka zo in ka fito ka rama, wa ya ce ba za ka fito? Wasu ka ce to in yayi sallah a irin wannan ba alwala ba taimama, in ya fito zai sake? Sanunu ya ce to idan zai sake me ya kawo yayi kuma in sai ya sake? Suka ce wancan bara'atu zimma ne kawai ko komi? Suka ce kai sallan nan kawai fattaqullaha mastata'tum, aka ce wasma'u wa ati'u, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, ku saurara kuma ku bi. In kai wannan kayi shi mastata'ata ne, kai iya inda kake iya yi ne kai, an hana ka wannan, an hana ka wannan, ga yadda zaka iya ka kwana ka abin nan ɗinka ba. Kamar misali mutane ne suka je za su zo lokacin sallah ba su da kaya. Ai wasu barayin sun taɓa tare mutane suka ce su rashin mutunci kawai za su yi masu, ba za su anshi kuɗi ba, amma so suke yi da maza da mata kowa ya timbir haihuwar uwar shi ruga. Tsinannu ne. To kaga wannan sun ƙwace komi, sun ƙwace kaya, sun ƙwace komi, suka ce a tafi timbir kawai, so suke a tafi timbir su yi dariya su saba ma Allah ta nan wurin. Maza da mata a haɗe suka ce kowa ya tuɓe ya tafi a zindir. Su abin da za su yi yau kenan. To in kuka yi ta tafiya timbir kuka yi nisa lokacin sallah yayi ku bari. Na? Ka ce mi? To ba za a ce sai an je an samu kaya ba. In daga nan kuka mutu fa. Haka nan za ku yi, sai dai in kun sa liman to ku rufe ido. Wanda duk ya buɗe ido sallar shi ta ɓaci. To haka wai. An babi ke akwai littattafan fiƙihu har sai da aka yi bayani yadda ake sallan marasa kaya. Ta. Amma fa ba shi ba ne nan, kada mu tsaya nan. Tafsiratan wa bayan. Hadha nida'un min Allah jalla jala wa ala li ahli al-iman. Wannan bayani ne daga Allah tabaraka wa ta'ala yake ma masu imani, alladhina yaqifuna ma'a rabbihim fi salatihim, wanda suke tsayawa wato tare da ubangijinsu a sallolinsu, likai yablughu ridahu, saboda su samu yaddarsa. Saboda haka lakin limadha yunadi alaihim ma damu ma'ahu muttasilina bihi wa bi arwahihim wa qulubihim. Me yasa za a kira su bayan dama suna tare da shi, bi arwahihim wa qulubihim, da rayukansu da zukatansu? Innahu nadahum, an kira su ne liyaj'al al-qurba bainahu wa bainahum akthar wa ashad, saboda ya ƙara jawo kusancin tsakaninsu da shi, ya zama shine yafi yawa yafi kusanci. Wala yakunu al-qurbu kadhalika illa idha dakhalu fi salati khashi'in. Ba za a samu kusanci ba sosai har sai lokacin da suka shiga cikin sallah suna jin tsoro. Domin aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa fi salah. Mafi kusancin inda bawa zai kasance ko baiwa za ta kasance kusa da ubangijinta, to shine lokacin da ake cikin sallah. Shi yasa ake so in an yi sujada ana sallan nan mutum ya yi ƙoƙari wajen addu'a. Wa yujawizu wa bi jiwarihim munqadina, sannan kuma kusancinsa wajen kusanta, wa bi jawarihim munqadina, da gaɓoɓinsu kuma sun jawo kenan sun zo kusa. Falidhalika nahahum ay an ada'i salati fi halati sukri, dan haka ne ya hana su wato kada su riƙa yin sallah a lokacin da suke cikin maye. La'anna hadhihi alhala ay la yata'atta ma'ahu al-khushu, domin lokacin da mutane suke buge to lokacin nan maganan tsoro bai taso ba, wal khudu da kankan da kai, bi munajatihi ta'ala, wajen ganawa da Allah.
Bi kitabihi wa dhikrihi wa du'aihi, da littafinsa da ambaton Allah ko roƙon shi. Lokacin da mutum yake buge, sai dai ma mutum haza. Aka ce wannan ya ce dukkan abu, yawanci mutane sukan sha abin giya ne, idan suka sha aka ce sakara, sai mutum ya bugu. Wa idha sakara hadha, sannan kuma idan ya bugu to zai sambatu ne kawai, sambatu zai yi, ba abin nan din ba, maganan abin nan zai yi ba. Thumma yubayyinu lahum hukman hamman, sannan yake bayyana masu wani hukunci babba, la budda an yaltazimu bihi, wanda ma makawa kowa ya riƙe wannan hukuncin. Fa yaqulu lahum la taqrabu hadhihi as-salah allati tunajuna fiha rabbakum, kakku shiga wannan sallah wanda a ciki tunajuna rabbakum fiha, kuna ganawa da ubangijinku a ciki, fi halatin ma idza kuntum junuban, cikin wannan hali in kun kasance kuna cikin janaba ne, illa an taktasilu, har sai kun yi wanka, wa tusallu thumma, sannan sai ku yi sallah, thumma yutikum ay yuti'ukum ar-rukhsa, sannan bayan nan ya ba ku sauƙi, fa yaqulu wa in kuntum marda, in ko ba ku da lafiya, wa yadurrukum istimalul ma, amfani da ruwa zai cutar da ku, aw musafirina, ko kuna kan halin tafiya, walam tajidul ma, ba ku samu ruwa ba, aw ahdathtum bi bawlin aw gha'itin hadathan asghar, ko kuma kuka samu hadathi, jikinku ya abun nan, kun je kun fitar da wani abu daga mafita biyun nan ta hanyar bawali ne ko bayan gida, kuka gangara can kuka dawo, hadathan asghar, wanda wannan hadasi ne ƙarami, aw ghashaytumun nisa hadathan akbar, ko kuka kusanci mata kuka fi samu hadasi babba kenan, walam tajidu ma'an, sannan ba ku samu ruwa ba. To ku duba wannan duk ayoyi ne na Qur'ani, amma a ce maka diyan musulmi kuma tana tambaya bayan har ta haihu so shida, malam ta tambaya ta ce wai yaya ake yin wankan biki in an haihu, ya ake wanka? Aka ce mata a ai bai da bambanci da wankan janaba da ake yi. Ta ce ai ita janaba ma bata taba yi ba, kuma ga 'ya'ya shida, wai bata taba janaba ba, 'ya'ya shida kuma. To yanzu da Allah wannan wa za a tambaya a ce laifin shi ne? Ita ce laifinta ko laifin iyayenta? Ko miji da aka sargaho mawa da tsakar rana? An zo wannan kwandon an ɗauko shi an ba mutum tuntuni, garwa aka ɗauko aka ba mutum. Aka zo ranar ɗaurin aure aka ce kuma da koyar da ciyar da abinci da ba da wurin kwana da koyar da addini da waye, ya tashi ya koma kanshi, shi kuma ya ɗauka, suka yi haihuwa shida, bai taɓa mata maganar wanka ba. Wata mijin ne ma ta gaya mana cewa an zo an yi sabon aure, ya tashi zai wanka kawai sai ya shiga, ta ce ga ruwan can, sai ya ce kawo soso da sabulu. Ta ce a'a, ai wannan wankan ba a sa soso da sabulu. Ya ce in jiwa shine zai fi fita fes. To kaji bugu da ƙari, shine zai fi fita fes in an sa soso da sabulu a wanke fes a fito. To haka fa kwanduna, kwando kwando da garwa. To kuma wai sai ta cewa wai Allah ya kawo zuriya ɗayi ba, ai na wannan caɓalɓalin ne za su fito da wata zuriya ɗayi ba, sai dai caɓalɓali irin su. Ba su san addini ba, ba su damu da kuma sanin menene ya kamata su sani ba. Ba ta muka yi karatun boko laifi ba ne, amma mutum zai yi to ya haɗa ya yi wancan mana, sai a zo saboda boko kwata-kwata mutum shi ba ruwan shi da addini, sai ya je sai ya gama boko kwata-kwata ya gama, kuma ba tun yana jinjiri sai an gama da rana tsaka tukunna mutum ya yi shekara da shekaru kuma yana ta harkokin da addinin dole sai an san shi sannan a yi su da kyau, kuma mutum da tsaka yaƙi sannan kuma a ci abun nan ne. Na taɓa gaya maku nan fa wani ya sa 'ya'yan shi, wai shi yana da iko akan 'ya'yan yayan shi, ya ɗauke su ya sa su a islamiyya, ya ga suna ta boko ba islamiyya, ya ɗauka ya sa su a islamiyya, ya ce a dai haɗa biyun nan, ana boko ana wannan. Baban kawai sai ya hana su zuwa. Ran nan ya zo gidan ya gamu da malamin da ya sa su makaranta, ya ce a'a, ba mu ga yaran nan ba fa har yanzu. Ya ce a'a, mun gama, mun yi maganan uniform, an sai uniform, an sai komi, an ce ga su za su fara zuwa makaranta, ba su zo ba. Ran nan ya je gida ya bincika, sai baba ya ce gaskiya ni na hana su. You know, ka san wai shi wannan karatun da ka gani islamiyyan nan yawanci shi ba time yake da shi ba. Anytime they can go on their own ma, they can go to islamiyya at any time. But kaga boko shi yana da duration, yana da time, yana da lokacin da za a yi shi. In ya wuce wannan lokacin ba a yi ba, bai yiwuwa.
Ni abin da ne masu planning shine a bari su gama university. Idan suka gama, kowa ya zo ya shiga wannan da kanshi, saboda shi ba a latti na addini. Wai matsalan shine ma idan aka sa yaro ya shiga makarantar islamiyya, in ya shiga boko bai yin bokon da kyau, saboda you know this F F F, wai ba zai iya pronunciation ba, bai iya faɗin F, sai komai ya ce P P P P P P yake cewa. An ce mai P ya ce F, an ce mai wance ce, wai ba sa iya pronounce. Wai duk wanda ya iya larabci shi bai iya pronunciation daidai. Shi yasa shi ya hana yaran shi kasu islamiyya sai sun gama boko tukunna, saboda su yi pronouncing boko da kyau, su iya turanci da kyau. So shi kenan, ka ji abin da ya sa ya hana su. Wai in an gama wancan shi a yi koyaushe, shi ba a latti karatu addini, ba a latti, at any time za su iya yi. Shi ko boko ba a yi shi at any time. Shi yasa ya hana su, saboda su iya abun nan ba. Shi yasa a nan jihar nan na san lokacin da har sai da aka riƙe ma ciki rijista a makaranta, ciki ana mai rijista a makaranta, saboda kada a zo makarantar su mulmula yara suke suna mai da su turawa. To kada a zo mutum ya yi latti ya rasa, in an zo ya rasa sa wurin, ya rasa wurin da slot ɗin yaron shi ya rasa. Saboda aka bari ya biya mai tun a ciki, namiji ne ko mace ne, kawai unisex a biya, ko ma menene a biya. Dama makaranta yana ruwanta da ko namiji ne ko mace, kai dai ba kawai ka rijistan ɗanka ba, sai a biya kuɗi ya ci gaba da cikin kafin ya zo ma an sa shi makaranta, saboda iya shege. Amma wannan ita kada a yi sai ko sadda aka ga dama adawa a yi. To wallahi ina maimaita mana, ina gaya mana, musamman ɗiya mace. Idan kuka diba cikin wancan littafin da aka yi Faslul Khitab, a ciki ya yi maganan cewa mace ba yadda za a yi ta shiga wuta ita kadai, sai ta jawo wani. Ko dai in kai mijinta ne ka ɗauko wannan nauyin baka koya mata ba, ta ja ka, dan tana ganin za ta shiga wuta, wallahi sai ta riƙe ka, ta ce ai kai baka koya mata abin da ya kamata ta kare kanta daga shiga wutan ba, kuma baka barta ta koyo ba, baka nema mata mai, kuma ka ɗauko nauyi. Duk masu ɗaura aure sun shaida. An ce daga yau koyar da addini ya dawo kanka, kace ka ansa. In ma baka kai kace ba, wakilin ka ya ce ka ji zaka gaya mai, ce zai zo ya faɗi ma, kuma ya zo ya faɗi ma, ce duk an ɗauko ma nauyi ka ɗauka, ka ce eh. Ta ko kuma ta ja babanta da mamanta, ko kuma ta ja 'ya'yanta, har ɗa bai tsira ba wajen uwa, sai ta ja mutum wallahi ta ga za ta shiga wuta, ce baka taimake ni ba, ka dai sai man tuwo da riga da gyaran ɗaki, ka gyara man, ka gina man jiki, to baka gina man rai ba, in shiga wuta ban yarda ba, sai dai mu tafi tare. Ko kuma ta ja yayyanta ko ƙannanta, ita sai ta ja ɓalli guda. Tana da abubuwa ɓangarori guda huɗu aka ce ko dai ta ja usulinta, shine iyayenta da abin nan ɗinta, ko ta zo ta ja far'unta, ta ja 'ya'yanta ko hashiyanta, yayye ko ƙanne, ko kuma kai miji da ka tsince ta da rana tsaka, ka tsinci garuwa ka ɗauko ka zo ka ajiye gida, ta ja ma masifa. To sai ta ja ɗaya. Kudi ba yana na a littafin Faslul Khitab, ya ce mace ba ta shiga wuta sai ta jawo ɓangarenta ko ɗaya ko biyu, ko ta jawo su duka, ko ta ja ɗaya, ko ta ja wani abu. Duk inda ka ga mace ya ce ta shiga wuta, in ba ya sa'a ba sai ka ga wani kusa da ita ta jawo shi. To haka 'ya'yan, haka iyayen, haka kowa, duk wanda mas'uliyar ka take ƙarƙashin sa, in ya zo ya ga zai sha wahala, sai in Allah ne ya fitar da kai, ka iya ƙoƙarin ka, Allah ya san ka iya ƙoƙarin ka, shi ya ki, kaga shikenan. Amma ba a yi ba kwata kwata. A ce ana zaune da mace shekara 6, shekara 10, tunda ta haifi 'ya'ya shida, bata kai wajen shekara 12 ba da shi da mijin, amma bata taɓa yin wankan tsarki ba, bai sani ba ne. Kuma an ɗauko amana. To iyayenta fa su za a zarga? Tun farko ba su gaya mata ba kafin nan. Har littafi muka makaranta nan, Almar'a Ra'iya, ita mace ga abin da ya kamata a matsayinta na mace in tana da 'ya'ya mata ta sanar da su. Shi namiji in yana da 'ya'ya maza banda wanda uwa ta yi, shi kuma ya ƙara ɗora, don maza sun fi zama kusa da namiji sosai fiye da wajen mata. To shi kuma sai ya ɗora daga inda uwar ta tsaya. Ita uwa tun ko ta ina sai ta ba da gudunmawa. In namijin ne ta yi mai a daidai lokacin da yake marhala, shekara 10 zuwa 10 shekara bayan nan baba ya ci gaba da yin wasu, ko ana yi tana yi taro ta nan yana taro ta nan, haka nan. To amma ba a yi ba. Yara su zo su gama makaranta, sun gama makaranta. Na taba gaya muku wata har ta zama lauya, ta zama abun nan, ɗaya kuma ta gama NYSC, amma ba su ma taɓa sanin ana wankan tsarki ba, ba su taɓa yi ba ne, ba su taɓa al'ada ba.
Ba ƙaramin ɓanna ba ce ake ma addini, ake cikin addinin nan. Mas'uliya ce jamida jiddan jiddan wanda ya kamata hamma jiddan mu lura da ita. Ta ko kuma ku sa su makaranta su duka zuwa kuna biya ana gaya masu, malamai na karantar da su gwargwadon abin da ya samu. To walam tajidu aw ahadathtum bi bawlin aw gha'itin hadathan asghar aw ghashaytum an-nisaa hadathan akbar walam tajidu ma'an tatatahharuna bi. Lokacin da muke zuwa da'awa wannan muna zuwa wajen sabon birni, sai aka zo muna magana kullum mu je wani lokaci mu kwana, wata ran mu je mu wuni mu dawo washe gari. Shikenan wata rana sai muka tafi wani wuri, aka kai mu wani wuri, muka je muka zauna, muka tara mutane da yawa. To dama kasa darussa muke, sai mu zaɓa mu ce wannan shi zai fiƙihu, wannan zai hadisi, wannan zai faɗi abubuwa na kullum dai mu rarraba kowa da maddar da zai yi. Idan muka ga dama wani lokaci sai mu zo nan wannan wurin ɓangaren sai mu fiƙihu, duk abin da za a yi kan fiƙihu za a yi ta yi, ba a komi sai maganar fiƙihu. In muka dawo wani sati ko muka koma wata ɓangaren sai mu je kuma mu yi maganar wani abu. Ran nan aka ce fiƙihu za a yi, muka sanya wani Malam Abubakar limamin masallaci can bypass ratibi, muka ce yau shi zai fiƙihu. Yakko ɗauko fiƙihun nan daga ƙasa, malam yana ta bayani, yana ta bayanin abubuwa, yana cewa to kaza, aka zo wajen abun nan, aka yi maganan alwala, aka yi maganan tsarki, aka yi maganan aka yi ta bayani, yayi ta bayani malam barakallahu fi, yayi bayani sosai. Malam wani uba dattijo kawai ya ce, malam ni ko ina da tambaya. Ga 'ya'yan shi, shi ya fi kowa jama'a wurin nan, ga 'ya'ya ga jikoki har da matan 'ya'yan ma gaba ɗaya, mata na gefe zaune suna ji abin nan ma. Ya ce yana so ya tambaya, ya ce amma fa sharaɗin tambayar shi shine ba za a yi dariya ba. Muka ce ai daga sharaɗin tafiyan ma shine ba mu da ai wanda duk yayi dariya ma yayi laifi mu a cikin mu, sai dai in wajen ku ne wani zai dariya, kuma ku ma cikin kuɗin kada wanda ya kuskure ya dariya, ba a tambaya a yi dariya. Haka nan ba a karatu an yi ma mutum aka ce karanta ko addu'a ne ko azkar ne wani ya dariya, ba a dariya, laifi ne yin dariya. Ni ne shugaban tafiya, na ce ba wanda zai dariya, wanda ya dariya kau to ya yi mana rashin, na zazzare ido, ce ba a dariya, wanda duk ya kuskura ya dariya. Sai mutumin nan kawai ya ce to tambayar shi shine shi duk lokacin da ya ji karatu kuma yanzu ma ya ji, in dai ana irin wannan maganan kullum sai an yi maganan janaba janaba janaba, wai janaban nan shi wane ne janaban nan, wannan janaba wai shi waye shi? Shi ne ke so a mai bayanin wai janaban nan mutum ne ko menene shi janaban nan, waye janaba? Muka yi tsit, muka ce malam sai ka kama bayani. Ya ko tashi shi ya dinga magana, ya yi ta bayani, ya ce to shi yanzu ne ya ji shi wallahi, ce to yanzu mutumin da bai taɓa yin wannan abun ba yanzu ya za a yi? Aka ce sai fara daga yau. To baya fa muka ce ka a tono. To ya za a tono mutumin da hadda jikoki, jikokin ma wasu sun yi aure, kuma uban tafiya ma bai sani ba. A tono baya malaminu? Muka ce ina, kada a tono baya kawai, yanzu kawai a fara daga yanzu da aka ji a yi ta gyara. To auna yanzu in mutum ya mutu ya ka gani? Kuma kullum in ka samu mai magana cikinsu da an mai magana abin da zai ce sai ya ce laifinku ne. In za su yi jawabinmu muna gabansu fa, za su ce gaskiya wannan karatu alhamdulillah wallahi sun ji daɗi, amma abin da za su ce gaskiya laifinmu ne da tuntuni ba ma zuwa mu ne masu irin wannan karatu. Mu ce mun ɗauka yanzu mun fara. Amma da za mu ba da ansa laifinmu ne? In suka tashi nan garin suke zuwa su zo su sai kayan jin daɗi su koma. In suka tashi sai da saniya su sun san hanyar zango. In wani nasu bai da lafiya sun san yadda za su ɗauko shi su kai shi asibitin, sun san da kasu take asibiti, na san da za ga Fulani da yawa wurin sun kawo yan uwansu. Yanzu ko za ka gan su a shika, ga su nan sun san yadda za su yi shatan mota, kai har da masu wayo cikinsu da ke da motoci. Su shigo gari su nemi kuɗi da motocin. In wata matsala ta tashi daga cikin rugan nan kuma sun san yadda za su ɗauko mutum a biya kuɗi su fito su kawo shi duk inda ake buƙata. Haka ne ko malam? To me yasa ya aka suka gane wannan ba su gane wancan ba? Ba rashin ba abu muhimmanci ba ne? To amma sai mu ce mun yarda mun ɗau laifin, ba dai yanzu mun zo ba. Haka suke cewa laifinku ne da tuntuni kun san muna cikin wannan ruga, cikin wannan jahilci, ba ku zo ku kai mana karatu ba. Mu ce mun ɗauka mun bari laifin, daga yau mun fara za mu gyara. To ka gani, amma laifinmu ne da namu. To ban mu iya zuwa wurinsu kuma yanzu kan dai ba su za su zo ba, ka je.
Ina yanzu babu iya zuwa, babu yadda kayan ma da awa mun yadda su. Muna za mu iya zuwa cikin daji yanzu? Ina wane mutum? Abinda kowa in ya hange ka kawai ya samu karan bara, suna za su bari ka iso ma? To ya za a yi kaje? Ba ma mu iya zuwa. Ma'aziratan ila rabbina, yanzu kan ma mu iya zuwa. Nan tsallaken can wancan Malamawa da kake ji inda da ake cewa Maguzawan nan, muna da katuwan makaranta wurin, akwai masallaci, akwai makaranta, amma yanzu rabonmu da zuwa wurin, har ma na rubuta takarda mun ban maku makaranta, ba mu ƙara zuwa, ku yi kuma da kanku. Ba mu za mu iya zuwa ba, ba zai yi ba. Da ko har malami muke kai masu yayi wata 2, yayi wata 3 a wajen. In Ramadan yayi, da lokacin ne kamar yanzu ɗin nan, to mu za mu zo mu zauna meeting, wa za a tura kai masu ya zauna can har Ramadan sai ya ƙare, sai an yi sallah yake dawowa. Amma yanzu ina wane mu za mu iya ba. Har mata mun taɓa kaiwa. Akwai wata Malama Khadija da Malama Fatima nan, sai da muka kai su wata guda suka yi cikin wurin saboda mata, su koyar da mata. Sai da suka je can, nan take zama inda kake zama, shugaba ce malama. Sai da muka kai su wannan malamawan suka yi ta zuwa dole duk sati sai sun je su yi kwana 2. Amma yanzu fa ba za a iya ba. Allah ka ba mu mafita. Na haka dole ne mu da ke nan ɗin, wayan an ce mutane ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Farkon abin da yake zuwa mutane mutabadir shine abu a ciyar da su, a shayar da su, a ba su wurin kwana da sutura. An gama masu komi kenan. Wallahi akwai saura. Da mahaifiyarka da mahaifinka da 'ya'yanka, ba abinci kaɗai ne za a ce ka ciyar da su ba, a ce ka gama, sai ka yi masu kuma tarbiyya islamiyya. Mahaifanka lokacin da kake ƙarami su suka kula da kai, yanzu da suka tsufa kuma kai za su kula da kai, kai ne za ka kula da su. Ka lura da yadda suke gyara abubuwa, sun fara tsufa, da suna tangaram, suna sanar da abubuwa, kowa ya sani. Musamman in kai na kusa-kusa ne da suka haife ka, kai ne babba a gidan, ka san lokacin da mahaifinka ko mahaifiyarka suke tangaram, suna gane abubuwa, suna fahimta abu tangaram. Amma yanzu Allah ya yi tsawon rai ya zo sun kai inda ba sa gane komi. To wasu in suka zo irin wannan abun, wai duk sai su ware 'ya'yan, wai sai su ban ma guda ɗaya. Ba ma yin haka, sai su ban ma mutum ɗaya. Shi shine zai kula da baban, shi zai riƙa kula da maman, sauran 'yan uwa kowa sai ya ja. Ko magana aka yi mai, wai kai baka tunanin baba na buƙata abu, sai ya ce ai ya san wani akwai ƙoƙari, shi yana ganin yayi komi, yayi komi. To daidai ne haka? Kai ma ka yo din mana, kowa ya yo nashi mana. Kuma fa kar ku manta ran nan ina maimaita mana maganan nan, ku duba fa iyayenmu yanda mutum wai zai zo wai wajen kulawa da su, wai sai a bari wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sannan haɗa ya masu abu. To su lokacin da suke ma ca suke a haɗaka, sadda suke kulawa da kai, su haɗaka suke yi, su jira wannan ya kawo, wannan ya kawo, sannan su yi ma abu. Ko bashi ne sai ya nemo ya yi ma hidima, ya abu nan ɗinka. Amma yanzu sai ka ce wai su wane kake jira? In an ce kai kai ko za ka iya yi, sai ka ce a kai kana jiran su ma su wane ne gaskiya su kawo su ma nasu, kai ma kana ji da taka hidiman, kai ba za a ɗauki abin duk abin ma ba, bayan za ka iya, tunda za ka iya mai matsalar ka yi, kai ka samu lada ka rubu da su mana. To dole ne sai an taimake su, a riƙa nuna masu yadda za a gyaggyara su, a riƙa nuna masu kada su riƙa zama cikin najasa, a riƙa nuna masu yadda za a riƙa abin nan, a taimake su, a sauƙaƙa masu, a yi masu abubuwa, kai kuma kai ta samun lada. Amma a ƙyale su, in dai ba sun kai inda sun rikice ba kwata-kwata har sallah ta faɗi, to wannan kuma in ta faɗi shikenan, Allah ya sani. Amma yadda suka kula da mu muna ƙananan nan, wahalan da suka sha da mu muna ƙanana, mu ba ma shan wannan wahalan da su, Allah ke raba mu da su. To kuma sai mutum ya kasa, sai dai kawai ya ce ya ba su abinci, bai san yadda suke abin nan ba, bai taimake su wajen abin salatin annabi da sauran abubuwan da ya kamata ya taimake su bai masu ba, sai ya ce ya gama da komi, shi ya gama, wai duk an gama. Kai na daɗe a nan kuma ba babin ba ne ko? Famsahu bi wujuhikum, to wannan ba ku samu ruwa ba sai ku shafi kawun abin nan ku fuskokinku, ai ta tadahharu, faqsudu sa'idan tayyiban min wajhi al-ardi fatatahharu bihi. Famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, aydikum minhu, thumma sallu, ku yi sallah. Dhalika rahmatun min rabbikum, wannan rahama ce daga ubangijinku, wa taysirun alaikum, kuma sauƙi ne aka yi maku. Da annahu subhanahu yuridu bikumul yusra, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikumul usra, baya nufin tsanani ya same ku.
Wa huwa al-ghaffaru liman taba ilayhi wa raja. Allah tabaraka wa ta'ala mai gafara ne ga duk wanda ya tuba kuma ya koma zuwa gare shi, wastaghfara wa nadima, sannan ya istighfari kuma ya nadama. Rahimun ne bi ibadihi fid dunya wal akhirah. Allah tabaraka wa ta'ala mai jin kai ne ga bayinsa duniya da lahira. Na ganin nan za mu tsaya. Sababu nuzuli ai hadha nida, dalilin saukan wannan kiran. Kafin mu gama, akwai dan uwa kuma abun nan ɗinmu yau Allah ya mashi rasuwa, sunan shi Malam Nuhu Aliyu Gire. Yana nan wajen SMC abun nan ɗin nan, ɗalibin mu ne sosai. Da Malam Abubakar ka san shi ai, wanda yake zuwa da secretariat, wani fari ba Fulatani, yana zuwa can da secretariat tare da ku wajen karatu, har da ɗan yaron shi wani lokaci. To jiya aka ce jiya da daddare har sai da ya ji karatun da muka yi na daren nan, sai Allah ya samu ya abun nan ya dai rasu. Na'am, yayi wasiya. Na'am, to tsayan gama wannan tukun. Yayi wasiya ya abun nan ba sai rashin lafiya ta kashin aje asibiti ya rasu. To da safe aka ce yayi wasiya a cikin littafinsa cewa ni zan yi masa sallah. Aka yi ta nema na, ni kuma ba ma saman da wuri ba, amma dai daga baya Allah ya sa aka kira yara suka je suka ɗauko ni. Muka je muka yi sallah, muka yi abun nan. Ya ce ga abin da yake so mai sallah. Sannan iyalin shi suka ce in roƙa masa duk waɗanda suke maƙwabta, in akwai wani abu da ya masu ba daidai ba, yana neman afuwa su yafe masa. Sannan ni kuma na ƙara da cewa in kuma akwai mai bin shi bashi, to shi ma ya zo ya yi magana kafin mu kai shi makabarta, saboda abin da aka ce a yi kenan. Allah ya sa ba wanda ya ce yana bin shi bashi. Muka ce to in kuma saura sun faɗi wannan daga baya, amma dai a wurin muka ce dama ɗayan biyu ne, ko dai mu nemi mai bin shi bashi ya fito ya faɗi bashin, inda hali mu biya mai, in ba mu da shi mu ce ka taimaka kai mai afuwa, kada mu kai shi makabarta da bashin nan. Allah ya sa ba wanda ya fito ya ce abin nan. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mutum ne mai ƙoƙari, la nuzakki ala Allah ahadan, amma ya sanin mutumin kirki ne mai ƙoƙari matuƙa. Allah ya ji kanshi. To akwai kuma wata yan uwa su ma suka nemi iyayenta, ta ce su ma sun mutu, har sai da ta aiko da 5,000 ɗazu da safe cewa a sa su addu'a, su ma duk sun mutu, an samu dai matsa abin nan ba. So Allah ya ji kansu. Kuma wasu ta ce ita kuma sa ta diyarta za a yi mata aikin koda. Dukansu dai bukatu ne da yawa wajen yan uwa. Ku sa su cikin addu'o'inku da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ma kowa magani abin da ke damun shi. Abin da yasa ake yin haka kullum za ku gani wasu su riƙa mamaki. Addu'o'in nan muna maganan cewa a cikin mu nan Allah shi kaɗai ya san waɗanda kenan. Wani lokaci za ka gani kusan mafi yawanci mutane na cewa a yi masu addu'o'in nan, idan kuka yi masu addu'o'in nan Allah yana karɓan addu'an wasu sai a samu mafita. Shine abin duk addu'o'in da ake kawo wannan a ce a yi, in Allah ya sa an yin sukan aiko kuma su ce Allah ya ba su mafita. Ɗaya kenan. Abu na biyu, kai kuma lokacin da kake ma ɗan uwanka addu'a ba a gaban shi ba, an ce duk wanda yake yin addu'a sai ya haɗa da ‘yan uwansa musulmi ya masu addu'a, to Allah zai wakilta wasu mala'iku, duk abin da mala'ika, duk abin da ka roƙa ma ɗan uwan nan naka sai su ce amin walaka mithlahu. Allah ya amsa, kai ma kuma Allah ya baka irin wannan abin. Saboda haka yana da gayatu ahammiya mu sa su cikin addu'a. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala shi malam Nuhu Allah ya ji kansa, shi da duka sauran yan uwa wanda suka rasu, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya kyautata ta mu. Sannan su kuma waɗannan marasa lafiya muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana, Allah ya kare mu. Duka waɗannan fitintunu da suke faruwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mu sanin za su faru, don kafin su faru ma ya san za su faru. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita dan tsarkin sunayensa. Waɗanda suke yin waɗannan abubuwa ko waɗanda ke zuga su ko ke sa su, muna fata Allah ya shiryar da su. Allah mai iko ne akan zukatan bayinsa, yana juya su duk sanda ya ga dama. Muna fata Allah ya juyo da zukatan waɗannan bayin Allah su daina yin wannan zalunci, su daina yin wannan abu na rashin mutunci da suke ma 'yan uwansu. Muna fata Allah ya ba mu mafita. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.